Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Saurayina, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mubashir ya wani murmushi wanda kana gani ka san na ƙarfin hali ne, kafin ya ce, "Ai ba sai an fito ciki ɗaya ake zama 'yan uwa ba. Iya kalmar dangantakar Musulunci ma ta isa. Ka bar zancen dole sai ka san ni. Abu guda nake so ka riƙe shi ne Ifa, don amana ce a wurinka. Haƙƙi ne ka kula da ita. Tunda ka san ba ka da lafiya, me zai hana ka saka matakan tsaro ta yanda babu inda za ta iya zuwa? Sannan abu na gaba shi ne kar ka sake dukanta, domin yin hakan zai jefa rayuwarka cikin cakwalkwalin cakwakiya." Yana gama faɗa ya ratsa ta gabana ya wuce yana min wani kallo mai cike da gargaɗi da kashedi iri-iri. Kasa jura ne na sinne kai. Ina jin lokacin da motar shi ta fita daga gidan, da sauri na tashi na shiga bedroom da gudu. Har hijabi na son taɗe ni. Na cire hijabin na tsaya gaban mirror ina kallon kaina yadda rigarsa ta min bala'in kyawu. Na jawo gefenta na kai kusan hancina na shaƙi ƙamshin jikinsa har da wani jan numfashi na yi. Sosai nake son ƙamshin, haka kuma nake jin wani abu na daban na shiga ta mai son mantar da ni Fahad. Sai dai na kasa tantance menene shi ɗin. Tsawon lokaci ina tsaye a haka kafin Ali ya shigo, hannunsa biyu riƙe da sandunan shi. Ban juyo ba, ta mirror nake kallon yadda yake duba na ƙasa da sama. Ni kuwa wani mayen daɗi ne ya kashe ni. Ko ba komai zuciyar Ali ta baƙanta tunda shi ne silar tonon sililin da aka min yanzu. Ba don Mubashir ya rufin asiri ya saka min rigarsa ba, ƙila in iyayena suka ga arniyar shigar da na yi su mutu don takaici. Wane ne wancan ɗin? Na kasa tuna shi. Ali ya tambaya a sanyaye. Ni da na yi tunanin zai rufe ni da faɗa sai na ji akasi. Na taɓe baki na ce, "Ya Mubashir ne wanda ya tafi Misira daren aurenmu." Wai direban nan shi ne ya koma haka? To ina kuka haɗu, ko shi ma club ɗin ya je? Haka kawai na ji furucinsa a kan Mubashir ya min ciwo. Na ce, "Kai yanzu wancan ya yi maka kama da wanda zai je club? Baka ga hasken imani a tattare da shi ba? Wannan ai sai su mu. Kenan ke baki da imani." Ina da shi. Wanda ke tsaye a gabana dai shi ne bai da shi. Saboda ya raba ni da cikar mafarkina, burina, duniyata, komai nawa, saurayina Had. Ban tantance ba sai jin sanda ne a goshina, ai kuwa jini ya soma zuba. Yayin da ni kuma na saki baki na soma yin kuka. Me yasa ba kya tausayina ne, um? Sama da shekara guda ina tare da ke babu abin da kike min in ban da girki. Da zarar mun zo kwanciya sai ki mayar da ni mace. Amma a haka na daure da tunanin in na yi haƙuri zan yaƙi aljanin bisa kanki, amma kullum cikin tsiro da sabuwar fitina kike. Yana maganar ne hawaye na masa zuba kafin ya yi ƙoƙari ya fice. Ina nan zube kamar kayan wanki na ji wata hayaniya a can falo. Muryar Fahad ce sai faman cewa yake, "Ina take? Ina Rifa take? Dan kana soja shine ka sa aka je aka taho da ita ko? To tsaya ka ji na faɗa. A gabanka zan tafi da ita yanzu kuma babu abin da za ka iya yi." Can kuma sai na ji muryar Ali na cewa, "Ko waye ubanka a garin nan baka isa ka ɗauki matata ba a gabana, banza sakarai ɗan iska mai bakin uwa." Fahad ya sheƙe da dariya ya ce, "Au, ni kake zagi? Ni kake zagi? Duk yadda ka koma abin tausayin nan kana yawo da sanda biyu." Cikin sauri na fito daga ɗaki, duk sai suka maido dubansu gare ni kafin Fahad ya zo wurina cikin azama. Ya keta rigarsa ya ƙulle min kaina da ke zubar da jini har yanzu. Idona na ƙanƙance na dubi Ali ina mai furta masa, "Wannan shi ne wanda nake so, don Allah kar ka raba mu, ka tausaya mana." Fahad ya ce, "Mene ne na wani kwantar da murya kina roƙonsa? Ai ka ji abin da ta ce ko? To ka sake ta." Ko mutuwa za ku yi ba zan sake ta ba. Ku je ku yi sintiri ku yawace duk duniyar nan tsabar iskanci, amma ka sani aurena da Sharifa mutu ka raba takalmin kaza. Ali ya daure ya faɗi haka ne don ya ga alamu in ya nuna damuwarsa ƙarara shi zai fi cutuwa. Ok, haka ka ce? Mu je Rifa. Fahad ya faɗa tare da jana muka fice, ina tafe ina waiwayen Ali. Mubashir bayan sun zauna jarabawarsu ya shigo jirgi shi da Sheikh domin dawowa Nijar. Duk yadda Sheikh ya so Mubashir ya bi sa su wuce gida, haka ya nuna ra'ayinsa na ba zai iya rintsawa ba sai ya je ya ga Mama a daren nan.
Wannan dalilin ya sa ya kira Mustapha ya je ya ɗauke shi. Suna tsaka da tafiya ne Ali ya dinga kira babu ƙaƙƙautawa. Nan ne kuma ya sanar cewa Sharifa ta fita tun ɗazun, wai ta je club. Kasancewar wayar a handsfree take ya sa Mubashir duk ya ji komai. Mustapha ya taka uban birki cike da baƙin ciki, yayin da Mubashir ya yi ƙarfin halin cewa, "Fita ka gani." Bai musa ba duk suka fito. Mubashir ya karɓi key ɗin yana mai cewa Mustapha, "Wuce gida, ni zan nemo ta da kaina. Dan lokacin da muna cikin jirgi na ji wani na zancen akwai babban wasa a wata club. Ina tunanin can ta je." Yana gama faɗa ya shige ya bar Mustapha. Lokacin da Mubashir ya shiga club ɗin, hankalin kowa ya ɗauki wurin rawa da shaye-shaye, hatta masu gadin gun. Bakinsa ɗauke da istighfari da kuma addu'ar Allah ya bayyana masa ita cikin ƙanƙanin lokaci. Yanayin bugun zuciyarsa ke masa jagora da direction. Cikin ikon Allah ya ga Sharifa ta fito tana layi. Wannan ya sa ya je ya cafko hannunta. Sun gifta ta wurin haske ne ya ga shatin belt a gefen hannunta. Wannan kenan. Yana baro gidan Ali ya ji duk wani duhu ya mamaye masa zuciya. Matar da yake so ce ya kai wurin wani ƙato kawai domin samun farin cikinta. A haka ya isa gidan Sheikh, inda ya samu labarin wai bai ma zo gidan ba. Ƙoƙarin kiran layinsa yake amma ya ƙi shiga. A can ɓangaren Sheikh kuwa, suna barin filin jirgi direba ya soma shaɗa da gudu, a bisa hanya ne ya kaɗe wata wacce ke shirin tsallaka kwalta. Cikin tashin hankali duk suka fito, tuni jini na ta malala. Su biyu suka ɗauke ta suka wuce a bayan mota. Suka saka ta a bayan mota, clinic ɗin wacce ta fi kusa da su ya sa suka yi tsinke a can. Hankalin Sheikh in ya dubu to ya watse, sam bai da ma bakin magana. Sama da minti 30 kafin a fito da matar, wacce ganin fuskarta ya kusan saka Sheikh zunduma ihu, domin ba kowa ce ba sai Fadimatu ɗinsa, wacce ba wai manyantaka ta kama ta ba, ko inuwarta ya gani zai shaida ta. Uwa uba kuma shaidar tabon da ke kusa da haɓarta. Kamar wani zararre ya ɗaga murya wurin cewa, "Fadimatu." Sai kuma ya juya yana kallon direbansa, ji ya kamar ya shaƙe shi don duk ya wargaza masa plan. Kujera Sheikh ya ɗaura kai gare ta yana jiran tashinta, duk kuwa likitoci sun tabbatar masa sun yi mata allurar bacci. Dan da alamu dama ta gaji sosai. Har washegari bayan ya dawo daga sallar asubahi bata farka ba. Sheikh ya fara tunanin ko ya kira Mubashir ya sanar da shi. Sai kuma tsoro ya kama shi, ya koma gefe ya yi tagumi. Yana faman maimaita kalmar la haula wala quwwata illa billah. Direba ya koma gida da safe, nan suka ci karo da Mubashir, ya tambaye shi ina Sheikh, shi kuwa ya sanar da shi. Jikinsa har rawa yake ya karɓi key ɗin mota ya tafi can. Bai wani sha wuya ba ya gane ɗakin. Yana tura ƙofar daidai nan Ammi ta buɗe idonta, bakinta ɗauke da salati. Tiris Mubashir ya yi ganin mahaifiyarsa kwance kan gadon asibiti. A tare suka yi karon baki wurin magana, shi ya ce Ammi, yayin da Sheikh ya ce Fadimatu. Wata irin zabura Ammi ta tashi zaune tana mai cewa, "Moham." Sai kuma ta dafe ƙirji. Mubashir ya koma gefe yana kallon ikon Allah yadda Sheikh ya wani zube kan gwiwa yana kuka. Yayin da Ammi ta kawar da kai gefe ita ma tana hawaye. "Don Allah Fadimatu, kar ki ce komai. Kawai yafiyarki nake nema. Ai dama ban ƙullace ka a rai ba, sai dai ka sani ni da abin da ka bari a cikina ba ma buƙatar ka har abada." Ta yi furucin tana ƙoƙarin sauka daga gado. Sheikh ya saurin miƙewa tsaye ya sha gabanta yana mai cewa, "Fadimatu, kar ki ce haka mana. Za ki iya sa raunatacciyar zuciyar Moham ɗinki ta buga. Kin san tsawon shekara nawa kenan ina jinya? Ban taɓa samun nutsuwa ko ta saƙon ɗaya ba ce tun da kika ɓace ma rayuwata, sai zuwan Muhammad Bashir." Sai a lokacin Ammi ta dubi Mubashir da ya yi suman tsaye ko motsi ya kasa. Sai kuma ta maye dubanta ga Sheikh ta ce, "Dama ka san Mubashir ne?" Ya jinjina mata kai ya ce, "Na sani, a kullum yana tare da ni har Misira." Jin haka ya sa Ammi ta yi baya ta zauna kan gado. Bata ce komai ba sai hawaye da take gogewa. Sheikh ya ce, "Je ka kira likita ka ce ta tashi." Ya amsa da to kafin ya fice. Sheikh jinsa yake kamar wani sabon saurayi a gabanta. Hakan ya sa ya wani susuce yana rattabo mata baitocin bege da tsaffin kalaman soyayyarsu ta ƙuruciya. A haka ya sanyaya zuciyar Ammi. Bayan likita ya zo ya duba ta, ya rubuta wasu magunguna, sannan ya ce duk bayan kwana 2 za ta dawo a wanke ciwon a sa sabon bandeji. Da taimakon Mubashir suka fito harabar asibitin, ya saka Ammi a bayan mota, shi kuma ya zauna mazaunin direba.
Sheikh na gefensa har da wani saita madubi ya yi ta yadda zai dinga ganin Ammi da kyau. Mubashir kuwa duk da zuciyarsa na cike da tambayoyi, haka kawai ya ji kunyar abin. Haka ya yi driving har zuwa gida. Suna shiga Hajiya Balkis ta tsayar da su tana mai cewa, "Wannan fa daga ina? Ba ki gane ta ba? Hajiya Fatimatu ce, uwar gidan Alhaji Muhammad Sheikh." Sheikh ya faɗa yana murmushi kafin ya je a hankali ya juyo wani tafkeken hoton da ke manne a bango. Da hannunsa ya goge ƙurar da ya yi, sai ga hotonsa da na Ammi tun suna matasa. Mubashir ya lumshe ido yana mai furta, "Ya Rabbi." Sheikh ya wa Ammi jagora har zuwa falonsa wanda tuni aka gyara shi aka saka turare, sai ƙamshin turare da na AC yake. Mubashir ne ya taimaka mata ta zauna kan kujera, yayin da shi kuma Sheikh ɗin ya fita. Sai yanzu kawai ya kunna wayarsa ya soma kiran gidansu cike da farin ciki. Ya sanar da su dawowar Fatimatu rayuwarsa. Hajiya Mami mahaifiyarsa har da yin hawayen farin ciki don rabon da ta yi da ta ji Sheikh na annishuwa haka tun kafin ya je karatu, lokacin yana saurayi. Don wanke laifinta a wannan safiyar ta tabbatar masa za ta biyo jirgi ita da Fafi su zo har nan Niamey ɗin. Bai kira mama ba, amma tuni ita ma labarin ya riske ta, sai ga ta a gidan tana kuka. Sheikh bai ba ta damar ganin Ammi ba sai da ta je ta yi wanka ta canza kaya masu kyau wanda shi ɗin dai ne ya siyo mata su. Yanda kayan suka karɓe ta kai ka ce wata hajiya ce. Mama ta zube a gabanta tana kuka tana cewa, "Fatima, ki yafe min. Haƙiƙa na butulcewa ƙawancenmu wanda ya zamo abin kwatance a baya. Amma na shafe idona da toka na ce sam ba haka ba ne, alhalin ina da yaƙinin babu wanda kike kulawa sai yayana Mubashir. Don Allah ka sa baki ka ce ta yafe min." Shi dai kasa cewa komai don ya zama tamkar wani hoto, kallon komai yake kamar a mafarki. Ammi dai banda sharar ƙwalla babu abin da take yi. Da Sheikh ya ga kamar mama na son ƙara mata damuwa sai cewa ya yi, "A Aisha, don Allah ki koma gida ki ƙara mata lokaci, kin ga dai jikinta babu daɗi." Ba don ta so ba ta ɗan matsa can gefe tana kallon Ammi, duk wani tarihin rayuwarsu na baya na dawo mata. Lokacin da suna 'yan mata komai iri ɗaya suke yi. Tsabar ƙawance sai da ya zamana zaɓinsu iri ɗaya tun daga abinci har kwalo. Ana fafutukar Ammi ta ci abinci don ta samu ta sha magani, sai Mustapha kamar daga sama. Idonsa sun rufe tsabar baƙin ciki, gaisuwar ma da ƙyar ya iya yi musu ita kafin ya ce, "Mama, Sharifa bata kwana a gida ba. Ashe bayan Mubashir ya kai ta har gaban mijinta, saurayinta ya je can ya ɗauke ta. Wallahi in na kama ta kashe ta kawai zan yi, kowa ya huta. Ba za ta jawo mana abin kunya ba. Kin ga fa ɗaurin da aka yi wa Alma har ya goce an sake yin wani." Sheikh ya rintsa ido yana jin zuciyarsa na suya, yayin da kuma Mubashir ya zabura ya miƙe tsaye dafe da zuciya. Ammi ce ta lura da kumfar da ke fita a bakin mama tana wani shure-shure. Hankali tashe aka kwashe ta zuwa asibiti, da ƙyar da suɗin goshi aka samu jininta ya daidaita. Allurar bacci suka yi mata. Mustapha ya kira Maimuna, ita ta zo ta zauna a asibitin, yayin da shi kuma da Mubashir suka je neman Sharifa cikin gari. Bayan fitar mu ni da Fahad, na yi tunanin gidansa zai kai ni, amma sai ya tsinke da ni a hotel. Ɗaki ya kama mana don mu yi hirar fahimta ba don wani abu ba. Dukkan tafukan hannuna ya jimƙe cike da so da ƙauna ya soma aman lafuzzan soyayya. "Ina son ki Rifa, da aure kuma. A lokacin baya na rasa ki ne saboda ban da kuɗi, yanzu kuma ina da su. Faɗa min menene amfanin su in ban mallake ki ba? Saboda ke na yi kuɗin nan, komai da na mallaka naki ne halak malak. Bayan ke babu wacce nake so a raina, ki rabu da wancan sojan. Ni sai na aure ki. Za mu ji daɗin rayuwarmu, zan nuna miki soyayya da gata. Ni kawai na san irin tanadin da na yi miki da rayuwar da na shimfiɗa miki. Ba ma zan bar ki a ƙasar Nijar ba, a Dubai za mu zauna. Ya ƙarashe zancen yana mai jawo ni jikinsa. Cike da shauƙin sonsa na ce, "Kana ganin ta wace hanya zan bi Ali ya sake ni? Ai ka ji da kunnuwanka ya ce ko mutuwa za mu yi ba zai sake ni ba." Fahad ya ce, "Rashin kunya za ki dinga yi masa, ki zagi uwarsa da ubansa. Sannan kar ki ƙara yi masa girki, ni nan da kaina zan dinga kai miki abinci." "To zan yi yadda ka ce ɗin," na furta ina mai shigewa ƙirjinsa. Bayana ya soma shafawa, a haka na soma yin bacci. A firgice na farka sai na ga duk babu sutura a jikina, na duba gefe na shi ma Fahad ɗin haka nan yake.
Na sauka na shiga toilet na yi wanka, sannan na maida kayana na jiya haɗi da ɗora rigar mufshar a sama. Yanda yake bacci sosai ya sa ban tada shi ba, na fito na bar shi. Bakin ƙofar hotel ɗin na yi tsaye ina jiran taxi, duk da ban da ko kuɗi a hannuna. Ina shirin tsallaka kwalta aka kaɗe ni, na faɗi ƙasa, hannuna ya gurje da kwalta. Ai kuwa na shiga zunduma ihu. Kamar a mafarki nake jin yana cewa, "Wallahi Ifa ce, ka ga rigata ma tun ta jiya a jikinta." Duk azabar da nake ji bai hana ni saurin tashi ba, na zuba a guje zan koma cikin hotel. Wanda hakan ban san kuskure ne ba. Na manta shaf da ya Mustapha soja ne, sai lokacin da ya cafko ni yana wanka min mari tare da tambaya ta gidan uban wa na kwana. Lokacin da Mubashir ya ƙaraso, tuni na galabaita, na yi tunanin zai ƙwace ni. Amma ya koma gefe yana kallo na haɗi da tada kai yana karanta sunan hotel ɗin. Ba da ƙafafuwana na je asibiti ba, na dai farka na gani kwance kan gado ana sa min ruwa. Cikin rashin sa'a da ya Mustapha na fara yin tozali. Fuskar nan tasa a murtuke. Da sauri na rufe ido ruf don shi ne ya fi zama alkhairi a gare ni. Tsawon lokaci ina haka kafin nurse ta shigo tare da ƙarin ruwanta. Ƙarin ruwan tana mai cewa kuna iya tafiya gida in ta tashi, sai kuma ta fice. Wata tafkar tsiya ya min a cinye yana min tsawa, babu shiri na duro daga gado ina kuka. Ya tasa ƙeyata zuwa waje har ɗakin da mama ke kwance ya kai ni tare da nuna min ita, ya ce, "Kin ga halin da kika sa uwarki ko? To ki sani in kika kashe ta, wallahi tallahi yankan rago zan yi miki." Jikina ne ya ɗau rawa ina mai kallon mama wacce fuskarta ta zurma. Farinta ya yi wani fayau sai bacci take wanda kana gani ba na daɗi ne ba. Anty Maimuna dai da ido take kallo na, fuskar ta ɗauke da mamaki. Haka na je na rakuɓe kamar marainiya, amma ko kaɗan ban ji a raina wai abin da na yi ban kyauta ba. A can ɓangaren Bashar kuwa gida ya wuce bayan sun kai Sharifa asibiti. Ya tarar da Sheikh da Fadila wacce Ammi ta matsa sai an je Tilaberi an ɗauko ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.